Labaran nishaɗi. Rahama Sadau na fuskantar caccaka sakamakon hoton da ta saki a yanar gizo. Jarumar Kannywood Rahama Sadau na fuskantar caccaka daga masoyanta musulmai sakamakon bayyana ɓangaren jikinta. Mabiyan jaruman sun mayar mata da martani kan hoton da ta ɗauka da jarumar masana'antar Bollywood wato Shabnam Surayyo. Sai dai jarumar ta dawo shafinta na Twitter ta wallafa wata magana da Priyanka Chopra ta taɓa yi akan jajircewa yayin suka da tsangwama. A 'yan kwanakin bayan nan jarumar masana'antar Kannywood Rahama Sadau ta sha ragargaza a shafukan sada zumunta sakamakon saka wata sutura da ta bayyana wani ɓangaren jikinta a fili ƙarara. A yanzu hakan jaruman tana ƙara shan caccaka daga masu bibiyarta musulmai a shafukan sada zumunta na zamani. Wasu hotunan da ta wallafa a shafin nata na dandalin sada zumunta ya harzuka wasu musulmai masu bibiyarta har sun mayar mata da zazzafan raɗi a ɓangaren maida martani. Masu bibiyar ta musulmai sun ce ta bayyana shashin kafaɗarta wadda ya saba wa koyarwa da tarbiyyar addinin Islama da Hausawa. Ɗaya daga cikin mabiyanta ya yi kira ga jaruman da ta daina amfani da suturar Turawa, maimakon haka ta tallata suturan arewacin Najeriya, yayin da ya ce ba kwaikwayon su ya kamata ki ba don burge su, kina da ikon tallata nau'in suturan mu ta arewacin Najeriya a duniya. Rahama Sadau, za ki iya nuna wa duniya irin kyawu da ƙwarewar mu a fannin kayayyaki da suturar arewacin Najeriya, ba ma buƙatar kwaikwayon wasu. Haka ma wani daga cikin mabiyanta ya ce suturar da ta saka ba irin suturar da duk mai neman albarkan Allah zai sanya a jikinsa ba ne, tare da shawartar jaruman da ta rufe gashin kanta. Jarumar ta wallafa cewa a cikin shirin fim ɗin Stars Defense wani ɗan uwa musulmi ya yi kira ga mutane kan su daina yankewa jarumai hukunci. Awanni kaɗan bayan ta wallafa hoton, jarumar ta ɗauko maganar jarumar Bollywood wato Priyanka Chopra inda take magana akan jajircewa yayin fuskantar suka da tsangwama. A makonnin da suka gabata ne mun kawo muku rahotanni yadda aka tilasta wa jarumar bawa al'ummar musulmai haƙuri sakamakon ɓatanci da hotunan ta suka haddasa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jarumar ta yi alkawarin hakan ba za ta sake faruwa ba, har ma ta fashe da kuka a lokacin da take roƙon gafara a wajen masoyanta musulmai. Abin da ya sa aka canja ni a shirin Kwana 90, inji Safiya wadda aka fi sani da Safara'u. Jarumar Kannywood da ke fitowa a shirin Kwana 90 ta sanar da dalilin canja ta da aka yi. Safiya ta ce rashin lafiya ne ya kwantar da ita ta gaza zuwa a ci gaba da shirin da ita, don haka aka maye gurbinta. Jarumar mai farin jini ta kuma bayyana sabon shirin da take yi mai suna Ƙaddarar So. Safiya Yusuf jarumar Kannywood ce wacce ta yi fice saboda rawar da ta taka a cikin sanannen shirin talabijin ɗin nan mai suna Kwana 90 da ake nunawa. Duk da kasancewa ta ɗaya daga cikin taurarin shirin da al'umma ke ƙauna sosai, an cire ta daga cikin shirin ba tare da sanarwa ba. A hirar da ta yi da Weekend Magazine, ta yi ƙarin haske kan hakan da ma wasu abubuwa ga wani shashi cikin abin da ta faɗa. A cewar Safiya wadda aka fi sani da Safara'u, an maye gurbi na ne da wata ne a shirin saboda ina ta fama da rashin lafiya sosai a wannan lokacin da ake fim ɗin, har ta kai ga bana iya zuwa wurin aiki. An fara ɗaukar sababbin shiri ban samu zuwa ba saboda rashin lafiya, don haka ba su da wata zaɓi illa su maye gurbi na a wannan lokacin saboda bana samu zuwa. Jarumar ta fara bayyana cewa ta fito ne a matsayin yarinya wacce ta dage da karatu har da zama likita a shirin. Mahaifiyarta na fama da matsanancin ciwon kafa, don haka take son ta zama likita don ta taimaka mata da ma wasu mutane. Haka zalika jarumar ta bayyana cewa tana yin wani shiri mai suna Ƙaddarar So.